Ba asiri ba, duk wanda ya ci amana ba zai ji daɗi ba. Da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya. Tsami da tsandor hawansa dole sai sauri, ba zai cutar da kowa ba. Zaman ku yayi tauri cikin gidan ka yayi tsauri, ba zan gaya wa kowa ba. To zuciya ba za ta samu sanyi ba. Abotaka da dangin kuna ma ba ta yi ba. Mai cin amana ba za ya tsina na komai ba. A hankali ba za a je da sauri ba. Ya idaniya ba za su raina fatu ba. Da zuciya ɗaya a riƙon da ba asiri ba, duk wanda ya ci amana ba zai ji daɗi ba. Da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya. Tsami da tsandor hawansa dole sai sauri, ba zai cutar da kowa ba. Zaman ku yayi tauri cikin gidan ka yayi tsauri, ba zan gaya wa kowa ba. To zuciya ba za ta samu sanyi ba. Abotaka da dangin kuna ma ba ta yi ba. Mai cin amana ba za ya tsina na komai ba. A hankali ba za.
Wallahi sai ta gaya min yadda aka ta samu. Karima, ina so yau ki faɗa min ya aka kika samu wannan cikin da yake jikinki. Na gaji da tambaye ki. Kullum na tambaye ki sai ki shiru ki rangwadar da kai gefe.
Tabbas kowa zai yi tunanin haka, saboda kowa ya san a cikin gidan nan nake, babu inda nake fita. Dole a yi tunanin haka.
Ni dai a iya tunanina kuma a iya sanya da ke, tun bayan da kika kammala iddaki babu wani ɗa namiji da ya shiga cikin rayuwanki. Hasali ma ba fita kike yi ba. To ya aka yi kika samu ciki? Ina so ki faɗa min yadda aka yi kika samu ciki a jikinki. Karima, ki gaya min gaskiya. Gaskiya ba zai yiwu ba. Babu yanda za a yi ka zo min da wannan shawara ka ce ita za a yi.
Ba haka bane, ni abin da yasa nake ganin ce miki aje a kai ta gurin an kira dakta yi mata, sai a mata aiki, in allura ce mata, in magani ne ba ta sha. Kin ga ta kwanciyar ta washe gari sai a je a ɗauko ta.
Yanzu kuɗin mu na halak za ka je a cire cikin da ba a san wane ne baban shi ba?
Zainab, idan ban ɗauki kuɗin mu na halak na rufa mana asiri ba, wani kuɗin wa zan ɗauka? Ke wai baki san cewa duk wanda ka rufa asiri shi ma Allah zai rufa maka bane? Eh?
Ka fa fi ni kusanci da yarinyar nan da kai za ka tambaye ta ta gaya maka wanda ya mata cikin nan. Ni ka hana ni in tambaye ta, kai kuma ka ki tsaya ka mai da hankali ka tambaye ta. Kana magana ma cewa yanzu a je a cire ciki.
Ko baki san haka bane? Yanzu idan kuka dage cewar sai an je an ɗauko baban yaron nan, idan baban yaron nan ya zo ya ce shi ƙarya ake masa ba nashi bane, duk tsaya kin ga Abu ya kan baba za a tafi kotu, in an tafi kotu ya je kotu ya ce ba ni ba nashi ba ne, sai an jira ta haihu, bayan ta haihu a je a DNA test a gani idan jinin su ya zo ɗaya. Duk asirin waye wannan zai tono? Asirin ku ne zai tono. Gidan suna, makwabta, yan uwa, dangi. Ki sani a dangin ki har yanzu ba wanda ya sani. Yanzu idan dangi na suka san wannan abun ma, me zai faru? Ki gidan zai faru. Mi kuma ruwa in sha. Wannan ba wai matsala ce wadda ya kamata a ce mu bi ta cikin gaggawa ba. Matsala ce da ya kamata mu bi ta a hankali. Kin ji ko?
Haka ne. Amma har kullum abin da yake damuna shi ne, me yasa Karima lokacin da take da ƙuruciyarta ba ta aikata wannan ɓarnar ba? Sai yanzu da girma ya kama ta.
Haka ne. Kuma da yake kin san irin dai wani abun kaddara in ta zo. Amma insha Allah kar ki damu, gobe zan zauna da ita. Duk yadda ake ciki ma za ki sani, kin ji ko? Ki haƙuri.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Amin ya rabbi.
Amma gaskiya ina gudun a ce yau maganar nan gashi ta fita. Har dangin mu can gida sun ji abin da yake faruwa. Ni za a ga laifi a ce na sake ta nesa kaka. Ban kwaɓe ta ba ne yasa ta je ta dinga aikata duk abin da ranta yake so. Kaga matsala ta faru kenan.
Kar ki damu. Insha Allah maganar nan ba ta fita ba. Kin ji ko? Kwantar da hankalinki.
Tun daga lokacin da muka fita da shi.
Ina sauraron ki. Kina nufin tun lokacin da kuka fita da shi kenan kika yo ciki a waje? Ki faɗa min mana.
Anti Zainab, don Allah don Annabi ki haƙuri.
Wannan wani irin magana kike yi ne?
Salamu alaikum. Wai ce yawa kamar yana? Yakwa. Zime na ga ranki ya ɓaci ne.
Wannan yarinyar na ritse ina tambayar ta akan maganan da ta yi cikin nan.
Kai, dan Allah dan Annabi, haba dan Allah. Na ce ki bari zan mata magana, zan mata magana, zan mata magana. To amma me ta ce miki da kuka je da kika yi mata magana?
Shi ne take ce min tun ranar da kuka fita da ita kuma ta ki ƙara samun magana.
Ah, Ba wai haka ba ne, maybe ba tana so ta gaya miki dai wani maganan ne daban.
Ta fashe da kuka ta faɗa.
Tun ina ga ranar ma ba na kira ki a waya wani da ita mun je gidan abokina Abubakar. Kin tuna?
Yanzu kana nufin haka za mu bar maganar kenan? Haka za mu zauna kullum abu yana ci gaba? Ni dai gaskiya na yanke hukuncin kawai zan je in gaya wa Umma.
Haba dan Allah da Annabi, wace Umma kuma zaki gaya wa? Umma da take da hawan jini, me zaki zo ki gaya mata? Eh, sai ki sa hawan jinin ta ya tashi ai. Ki ba a hankali, na ce I will solve it, zan yi solve it din komai, kwantar da hankalinki. Haba Zainabubu. To dan saki fuskan mana, ko?
Ba magana murmushi a wannan lokacin.
To haka za mu zauna ke jigum ni jigum?
Ba maganar sakin fuska a nan.
To in za ka zagi zauna cikin cin magani fa ba fara ba komai kenan, haka za mu zauna? Sannan bai kamata kullum kika zo bacci ranki riƙa ɓaci ba. Ya kamata ki yi haƙuri. Ki daina sa abin nan a cikin ranki yana damun ki. Ita yarinyar nan da take da abin tana can tana baccin ta har da munshari. Amma ke kin kasa zaune, kin kasa tsaye.
Gashi yanzu bacci ma kin gagara me.
Dole abin nan ya dame ni. Na rasa inda zan saka rayuwana. Yanzu wannan abin idan ya fita, ai na shiga uku, sai in rasa inda zan sa kaina.
Ta yaya zai fita? Waye zai faɗa? Ki kwanta ki bacci, da safe za mu yi magana, my love. Ya haƙuri mana.
Yanzu fa kullum abin nan fa kwana yake, duk kwanan duniya fa girma yake sake.
Na sani, da safe za mu yi magana, kwantar da hankalinki. Ya haƙuri ki kwanta, kin ji? Kin ji? Ya haƙuri.
Mustapha. Duk wani bayani da muke son ji daga bakin yarinya ne ya kamata a ce ka samu mana shi mun ji. Amma har yanzu lokaci sai tafiya yake, kuma ban ji wani bayani daga bakin ka ba.
A ɗazu na yi magana da ita da safe lokacin kina cikin kicin kina haɗa breakfast. Ta ce min insha Allah zuwa dare za ta sanar da ni komai ne komai a ciki.
To yanzu haka za mu tsaya mu saka mata ido kenan? Kullum fa wannan abin daɗa bayyana yake fa a jikinta. Idan ya fito kuma yau ya za mu kalli mutanen gari da shi?
Ki haƙuri, za ta faɗa mana komai ne, duk da dai ba mu san cewar me za ta gaya mana ba. Ko abin da muke so mu ji ne ko kuma wani ne daban, Allahu alam.
Kullum fa wannan abin daɗa bayyana yake fa a jikinta.
Tunda na ce ki haƙuri, duk a yadda ake ciki za ki sani. Ki haƙuri.
Shikenan.
Kin ji ko?
Shikenan, Allah ya kai mu.
Ɗan miƙo min ruwa a cikin fridge.
Da zuciya ɗaya a riƙon da ba asiri ba, duk wanda ya ci amana ba zai ji daɗi ba. Da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya. Tsami da tsandor hawansa dole sai sauri ba zai cutar da kowa ba. Zaman ku yayi tauri cikin gidan ka yayi tsauri ba zan gaya wa kowa ba. To zuciya ba za ta samu sanyi ba, abotaka da dangin kuna ma ba ta yi ba. Mai cin amana ba za ya tsinana komai ba, a hankali ba za a je da sauri ba. Ya idaniya ba za su raina fatu ba. Da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya. Tsami da tsandor hawansa dole sai sauri ba zai cutar da kowa ba. Zaman ku yayi tauri cikin gidan ka yayi tsauri ba zan gaya wa kowa ba. To zuciya ba za ta sa za ya tsinana komai ba, a hankali ba za a je da sauri ba.
Zainab. Duk wanda ke ganin anya ba a yi kuskure ba. Tun da fa aka ce auren Karima ya mutu kuma ta dawo gidanki da zama. Nake ganin ba ku a samu matsala a wannan lamarin ba.
Babu komai mai mana aƙilu. Kin san fa shi Mustapha mutum ne mai son wasa da dariya da kowa ma, ballantana kuma Karima kin san ƙanwata. Ba ta da matsalan komai. Ba sai kin ce min komai ba Karima. Na riga na ji komai da kunne na. Karima, da ke da Mustapha ban taɓa tsammanin haka daga gare ku ba. Mustapha mijina ne, ke kuma ƙanwata ce uwa ɗaya uban mu ɗaya. Yau in aka ce za ki ci amana ta ba zan taɓa yarda ba. Kin Ko Mustapha, da bakin ka yau zaka zauna ka faɗi haka. A tunanina za ka yi haka ne domin ka fitar da ni daga cikin ɓacin rai, ita kuma ka kare ta. Amma sai gashi saɓanin haka ne. Kun bani mamaki.
Zainab, ki yafe mu. Dan Allah ki yafe mu. Ina ci amanar ki ba mijinki ba tun farko. Haka ne. Haƙiƙa zuciyata tana kasancewa a cikin farin ciki da jin daɗi. Ba don komai ba, sai dai irin kulawar da kake nuna min a cikin gidan nan da irin ɗawainiyar da kake yi da ni tun kafin na dawo gabanka. Ya Mustapha, ina jin daɗin irin abubuwan da kake mun da irin fifita da kake yi fiye da matarka a cikin gidan nan. Hakan ta sa wa'innan abubuwan da kake mun suke ƙara sa zuciyata son ka da ƙaunarka a cikin raina. Ya Mustapha, ina son ka.
Da Allah Karima, kada ki a ce wai irin zolayar da nake miki zaki zo kira ma a gurin nan.
Ya Mustapha, ba zolayanka nake yi ba. Sirrin da yake cikin zuciyata nake gaya maka. Saboda na yi na fahimtar da kai abin da yake cikin raina, amma kullum sai ka dinga nuna min kamar baka san me nake nufi ba. Wallahi ina son ka.
Ma ya kamata ki saki jikin ki mana, haba da Allah da Annabi. Haba.
Ni fa hankalina ya kasa kwanciya. Saboda gani nake kamar in ta shigo za ta gane cewa akwai wani abu.
To ai wannan kama kaman da kike dan da dan makale wannan jiki da kike shine zai sa ta gane ai. Gwara ki saki jikin ki, ki feel free kawai. To kin ga tunda baki isa sakin jikin ki a nan ba, tashi ki tafi ɗakin ki kawai ki je kwanta.
Da zuciya ɗaya a riƙon da ba asiri ba, duk wanda ya ci amana ba zai ji daɗi ba. Da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya.
Dan Allah ki yafe mu.
Baki da bakin da zaki bani haƙuri. Kun bani mamaki.
Zainab, ki gafarta mu. Ki yafe mu. Ni na ci amanar ki, ba mijinki ba ne ba tun farko. Dan Allah da Annabi ki yafe mu.
Hello, Maimuna. Ki zo da Allah gobe, ina son ganin ki. Sai kin zo. Maimuna. Na yi kiran ki ne saboda ki bani shawarar yadda zan bullo waɗannan mutanen wanda suka ci amana ta. Na rasa yadda zan yi, ba ni da kwanciyar hankali da nutsuwa.
Zainab, ai tun da kai kira ni kina kuka, na san abin da aka yi miki ba ƙaramin abu ba ne ba. In baki manta ba, na yi nushacce ki akan cewa wannan abun fa wata ran zai faru. Amma me kika ce min? Cewa kika yi aiki kwata-kwata wannan abun ba zai faru ba. Alhalin ni na san hakan za ta faru. Gashi yau kina kuka da hawayenki akan abin da nake nuna miki faruwarsa.
Maimuna, ban taɓa tunanin haka zai faru ba. Shi yasa ma lokacin da kike gaya min duk ban ɗauka ba. Yanzu dai ki gaya min yadda za a yi in san menene mafita.
Shin ke da kanki wace mataki kika ɗauka?
Ni na yanke shawarar in gaya wa Ummu ko me zai faru sai dai ya faru. In ya so ma mu rabu da shi gaba ɗaya.
Wannan ba shawara ba ce ba. Kar ki so ma gaya wa Umma wannan maganar. Dan in kika gaya wa Umma akwai matsala babba.
To yanzu ya za?
Kina ji ko?
Shawarar da zan baki shine ki nuna musu komai ba komai bane ba. Ki nuna musu ba komai. Kin gane? Ki saki jikinki da su, ku ci gaba da mu'amala kamar yadda kuka saba. Ko ki fi dama. In yaso ita Karima sai ki jawo ta jikinki. Ki kai ta a yi mata zubar da cikin. In yaso daga lokacin da aka yi mata zubar da cikin nan, sai ki zo ki ɗau duk matakin da kika ga damar ɗauka. Saboda kin san furi take. Za ki ɗauka duk matakin da kika ga dama. Amma yanzu kika ce za ki ɗau mataki, ba zai yiwu ba. Akwai matsala.
Da zuciya ɗaya a riƙon da ba asiri ba, duk wanda ya ci amana ba zai ji daɗi ba. Da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya.
Ke ce kike tafi yanzu?
Wallahi ana ta fama da aikin tsakar gida kenan.
Wallahi to ya aka iya, kin san aure sai a hankali. Ya garin? Ya hanya?
Wallahi lafiya.
Bari mu tashi mu shiga ciki ko? Wallahi bari in tashi mu shiga.
A'a, ban
Haba ai haka Allah. To.
Kin san menene? Ina kwanaki da na zo nan gidanki nake cewa kike gaya min maganar cewa ai Zainab Karimatu tana gidanta, auren Karimatu ya mutu.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ban ce miki zan je in same ta kada ta bari hakan ta faru, Karimatu ta zauna a gidanta ba? Ta ce to yanzu abin da na je mata da shi a wancan karan, ta kanta ina zaune a gida ta ɗaga waya ta kira ni tana kuka, dan Allah dan Annabi in zo. Na ce lafiya? In zo. Na ce ni sai ki tayar min da hankali ki sa in tafi ina tuntuɓe a hanya. In zo dai, in zo dai. Na ɗauki mayafi na in gaya miki na tafi. Ƙarshe dai in taƙaice miki abin da nake gudu nake jiye mata shi ta gaya min ya faru.
Kai?
Ciki ne da Karima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki?
Kuma Mustapha mijinta shi ya mata.
Ciki dai, ciki dai.
Ciki wanda kika sani dai na ɗa ya san baɗe 'yar mutane.
Ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai, kai, maza ba su yi ba.
In ban da rashin kunya ma ƙanwar matarka.
Ƙanwar matarka.
Ai na nuna mata illar hakan. Karima fa ta fita fa. Ya za a ki kawo ta ki zauna ƙanwarki? Mijinki matashi yana yawo a cikin gida. Eh? Kanku ɗaya ke da ita. Na nuna mata, na nuna mata, idan ta ya rufe ta kasa ganowa. Zai yanzu ai da abin ya faru. Da kanta a waya take kuka tana kira na in zo.
Ai ko ƴan makoci ce ka raga mata bare ƙanwar mata. Ana zaune a gida ɗaya. Ki ji yanda na ji ba wallahi, ai abin baya daɗi kwata kwata. Hai, maza maza.
To ai dama magana ta ɓacin rai ce.
Sai ki bar ta kawai.
Sai da na nuna mata illar hakan. Na nuna mata illar hakan. Na nuna mata hakan. Ta ce min ai ita ta yarda da ƙanwata, ta yarda da mijinta.
Allah ya kyauta.
Bari tashi ne goma.
Kin zo kin tarar ko wannan ban yi ba.
Babu komai. Wallahi babu komai. Abin da ya kani.
Tsami da tsandor hawansa dole sai sauri ba zai cutar da kowa ba. Zaman ku yayi tauri cikin gidan.
Kai, wai ina mutumin nan? Alhaji Mustapha. Ashe gayan nan, mutumin nan kana ganin shi sumi sumi, ashe mugun dan iska ne.
Alhaji Mustapha wanda
Shi fa ya je ya banka kanwan matarsa ciki.
Kar ka ce min yanzu Alhaji Mustapha ya kanwa matar ciki.
Billahi lazi kawai wai saboda an saki mace ta zo ta zauna a gidan, kawai idan yayar bata nan sai ya lallabe yarinya. Yanzu dai in taƙaice ma kawai ciki ne da yarinya yayi wa yaya ciki, ga kanwa da ciki.
Wace wannan Karima take?
Ita kama sani kenan.
Na ji labarin cewa mijinta ya sake ta.
To ya sake ta, kawai da ta dawo shi ga dan iya kawai sai ya ce ai ta zo gidan nan ta zauna. Ashe shi akwai abin da yake hange, sai ya fito sumi sumi kana ganin shi kamar mutumin arziki, ya zo ya wuce kawai shi irin wai sai kun mai sallama, shi ga babba. Mu da shi wa ya kamata ya magana? Kai da zaka wuce kai aka ce kai sallama. Kawai shi kenan bai mana sallama ba sai mu kama mu dinga daga mai hannu, har wani zuwa yake yana suno mutane yan sanda. Gashi nan ga irin ta za mu ga yanzu ƙarshen munafurci kenan, mutum ya fito ya zo ya wuce yana mana sumi sumi, mu ga yanda za a yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
Amma ka san ita rayuwa kaddara idan ta zo, an ce kaddara ta riga fata.
Eh, haka.
Idan ta zo ba yadda za a yi da ita.
Kwarai.
Mu bar shi a haka cewa kaddara ne, Allah ne wannan din hakan cewa dole zai faru, idan ya zo ba yadda za a yi.
Kai da Allah saurara da Allah, munafurcin nan mutumin nan har da kai yake yi wa wani irin wani addu'a za a dinga sai dai kai kamar, amma ni ba wata addu'a da zan mai.
Ga irin ta nan ai, ka dinga kallon mutane kana la'anta 'ya'yan mutane, kai ba a san abin da kake aikatawa ba. Gashi ne yanzu abin kunyar da ya zo ya aikata, ko kuda ba zai shinshina ba. Da za mu dinga tsayawa muna a dawo lafiya, ko kuma sai ka dawo an ki a ce a dawo lafiya.
To shikenan.
Ga abin da ya faru.
Yanzu dai wannan mai mishi uzuri, rayuwa haka Allah ya kaddara cewa sai ta faru. Ta iya yiwuwa ita yarinyar da ta zuwa gidansa a matsayin bazawara, shigan da take yi ko kuma wasu abubuwa da suke yi ne har suka bashi sha'awan cewa ya aikata haka. Ka san idan aka ce gida, ko a ce yayarta ta fita bata nan, ko ta je makaranta, ko ta je wani wurin, ta iya yiwuwa ta dalilin haka take wani shiga, take wasu abubuwa na gidan wanda za su jawo hankalin shi. Ka san kuma idan aka ce ga da mace da namiji, na ukun su fa shaiɗan ne.
Da Allah saurara, da Allah. Kawai mutane sai su dinga zuwa suna aikata sarran su, kawai suna zuwa suna kalawa shedan. Shedan din ne ya ce ta je ta yi, ko kuma shi shedan din ne ya ce je ka kai? A ina ma ya ga shedan din tukunna? Kawai mutane sun kama suna fakewa da wani shedan, daga an yi magana yan yan shedan shedan. Za mu gani yayi idan mutum ya je lahira ya ce shedan ne, sai a tambaye shi yaushe shedan din ya ce je yi. Kawai ka zo ka samu yarinya, ka zo kana wani kanwan matar ka, dama ai da biyu ya za an saki mace ka ce ta zauna a wannan gidan? Mace kamar wannan ka ce wai ta zauna a gidanka?
Gaskiya akwai kuskure.
Gari na yanzu ya riga ya hada da yayar da kanwar duk ya aure.
To Ubangiji Allah dai ya kiyaye.
Kowace ya banka mata ciki.
Mu dai mu yi wa kanmu addu'a. Shi da ya wakana a gare shi, Ubangiji Allah ya shirye shi.
Amu addu'a. Amin.
Idan me yi ne, mu kuma Allah ya kiyaye mu.
Amin. Amma magana addu'a kawai kai dai ka je, amma ni dai gaskiya yanda mutumin nan yake, ba wata addu'a da zan mai, ai yana sane.
To shikenan, ni zan wuce yanzu dai, mu ci gaba da yi mishi addu'a, Ubangiji Allah ya shirye shi.
Kawai kai ka je in za ka iya, ni dai ba zan iya ba. Sai an jima.
Yanzu gaisa amma ba za mu gaisa da kai ba?
A yaushe za mu wani gaisa?
Haka za mu yi da kai, kai din ma?
Eh.
Ai ba goyon bayan shi ba ne yanzu haka kuma za mu yi da kai.
Mutum ya yi barna, ka zo kana wani mai addu'a wace?
Kai mai addu'a ne saboda rayuwa.
Kai in dai kamar kawai shikenan, je ka.
Ba wanda ba za To shikenan, sai an jima, Allah ya ba mu
Allah ya kiyaye hanya. Aikin banza, aikin ofi.
Ya hanya?
Lafiya lau.
Ya su Umma?
Alhamdulillah. Lafiyan su kalau.
Ya na kuma kin zo da wata uwar jan?
Ai na zo ne na yi kwana 2.
Kamar ya kwana 2? A gaskiya ba zai yi ba.
Saboda me yasa, Anti Samira?
Tashi zaki ki koma.
Assalamu alaikum, ana ta sallama cikin gida kamar babu kowa, an yi shiru.
Wa alaikum assalam.
A a a a a, Sumayya.
Na'am yaya.
Ke ce a cikin anguwan nan yau?
Wallahi.
To sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya hanya?
Lafiya kalau, mun sami Sannu.
Sannu ba lafiya kalau. Ana ta fira.
Wallahi.
Ya yi kyau sosai. Yanzu ba kika zo kenan?
Yanzu nan zuwa.
Ai na ga jaka ko ciki ma baki shiga ba.
A ai ba za ta shiga ciki ba, dan daga nan wanda ta tafi kawai. Ya za a yi za ta zo kawai bai ta ɗauko wani uwar jaka ta zo da ita.
Ha, Anti Samira. Wai me yake faruwa ne?
Kamar ya kin ga ki bari kawai idan aka yi hutu ya dawo ki zauna. Amma ba zai yi ba.
Wannan wani irin magana ne? Sai ka ce ba yar uwanki ba ko ba uwa ce dai ta zo wadda baki santa ba, ta zo dai kwana ɗaya biyu za ta tafi, kawai sai ki ce ta tashi ta tafi, ta tafi ina?
A gidan ma in ta je za ta yi aiki, za ta yi wa Umma, za ta taya ta aiki. Amma ana in ta zo ai aiki na dududu nawa ne. Dan wankin kwanuka ne, gwanda ta je, wanda ki je, ni dai gaskiya ya fi yi min kwanciyar hankali. Ki ɗauki jakan nan. Yanzu dan Allah ya Ba komai.
Ya yake faruwa ne?
Ki san mene ne? Ki san mene ne? Ai tunda ta riga ta zo, yanzu za ta zauna a cikin gidan nan.
A'a wallahi ba za ta zauna ba. Wanda ki tashi ki je, dan yanzu nan zan kira Abba in gaya masa. Yanzu nan zan kira Abba in gaya masa. Akan me? Me yasa za ki zo?
Haba Anti Samira. Sai ka ce ba ƴar uwarki ba?
Ok, saboda kina yar uwata sai ki zo kullum ki tare a gidan nan. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
Kin ga, ɗauki jakaki ki shiga daga ciki.
Da zuciya ɗaya a riƙon da ba asiri ba, duk wanda ya ci amana ba zai ji daɗi ba. Da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya.
Sumayya, yau ke ce a kicin ɗin?
Wallahi.
Me ake girka mana?
Abinci mai daɗi.
Allah.
Kai baka ji kamshi yana tashi ba?
Ai tun da nake a gidan nan ban taɓa jin ƙanshi irin wannan ba yana ta. Ba ki ga da zan fito ba har sauri nake in fito, na ji daban yake da na kowace rana.
A yau saboda daɗi sai ka cinye yatsanka.
Allah. Gaskiya. Ai tun da nake a gidan nan ban taɓa jin irin girki ƙanshi yana tashi ba irin na yau ba.
Kai? Me haka? Me ya cin wannan? Ai wannan cin mutunci ne.
Kinga, wallahi tallahi zo ki shige ki ɗauki jakanki ki tafi gida.
Da tafi ina?
Gida. Kai kuma ko kana so ko baka so, wallahi sai ta bar gidan nan.
Ta tafi ina?
Sai tafi gida.
Ai ba inda za ta tafi, tana nan.
Wallahi sai kin bar gidan nan.
Wai ni tun da kike a cikin gidan nan kin taɓa girki irin mai wannan ƙanƙanshin?
Shekara ta nawa ina maka girki kana santi, sai yanzu da za su wallahi ke zo ki shige ki tafi gida.
Ba inda za ta tafi. Ba inda za ta Nan ba inda za ta tafi.
Kamar ya ba za ta tafi ba? Wallahi sai ta tafi, sai ta bar gidan nan. Yau yau sai ta bar gidan nan.
Shiga daga ciki ki je ki ƙarasa girkin nan.
Wallahi zo. Ba wani zo ki shige.
Amma dai kin san bayan da za in auri mijinki ko?
Shaɓi. Kamar ya ai wannan kaga ta zo da wata bid'a.
Kanwa ke ce ba akwai aure tsakaninmu da ita ne?
Kin ga zo ki shige, zo ki shige, wannan zancen ya isa.
Sumayya.
Na'am yaya.
Ina zuwa naga kin ɗauko jaka kina tafiya da ki fita?
Gida zan tafi.
Gida kuma? To me ya faru ne da ki tafi gida?
Gaskiya ba zan iya zama ina ganin abin da yake faruwa tsakaninka da Anti Samira ba. Gara kawai in tafi.
A'a, ba inda za ki tafi, ki koma a ciki ki ajiye jakarki ki zauna.
Na ga ta nuna ba ta son zamana. Ban san me ke faruwa ba. Gara kawai in tafi.
Ai abin da ya riga da ya faru, ai ya riga ya faru kuma ya wuce. Me na fushi kuma har ki ɗauko jaka ki ce za ki tafi?
Ka bari kawai, na gode sosai. Na gode da kulawanka a gare ni, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni zan wuce.
Sumayya, kai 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 ki tafi. Kai ki tafi.
A'a, na tafi.
Sumayya! Sumayya!
Sannan kina so. Ya hanya?
Hanya alhamdulillah.
Allah kin wasu rana dama na san sai a hankali. Yau ba Samira, ai kwara da kika zo. Inda baki zo ba ma ni zan zo. Wajen Allah Samira, mai isa kike haka ne? Da hankalinki da tunaninki da wayanki ki dinga gudun yar uwarki. Sumayya tana son zama da ke, tana sha'awar zama da ke, amma ba dama ta raɓe ki. Sai ki dinga nuna ke ba kya so, ke ba kya so. Me yasa kike haka ne? Yar uwarki ce fa.
Kai, ba za ki gane ba ne. Kin san yanzu halin maza sai a hankali, ya za a yi ta zo gidana ta ringa jeri da mijina? Wallahi ba zai yi ba. Kawai wanda in na je gida mu ringa gaisawa ko ta zo ta wani ta tafi. Wannan ma ni ba na so. Ke yanzu maza sai a hankali ba, ba su da tabbas.
Har kin bani dariya. Wannan shine tunaninki?
Wallahi.
Ki ce dai lamarin Karima da Zainab ya tsorata ki.
Ai wallahi ya tsoratar da ni sosai, ba ma ni kaɗai ba, gaba ɗaya unguwan nan sai a hankali.
Gaskiya ne, kina da gaskiya kuma ta nan ɓangaren. Lamarin akwai firgitarwa a cikinsa, amma ni ina ganin aiki wasu mai kyakkyawan zato. Hakan kamar ba zai faru ba.
Mazan nan ba tabbas, ba tabbas, ba su da alƙibla. Sai dai wanda haka. Wallahi wanda ana yi a gida ta zo a gaisa shi kenan ta tafi, amma wannan da zai yi ba. Ni ba na so.
Dukkan alamu dai Karima da Zainab lamarin su ya tsorata ki.
Ba dole ba, ba ni kaɗai ba, kowa ma, ki ma karan kanki dole ya tsoratar da ki.
To Allah ya kiyaye.
Amin. Ina saƙon da kika ce za ki bani wannan style ɗin nan?
Bari na tashin ɗauko miki.
To shi ke ina jira.
Da zuciya ɗaya a da ba asiri ba, duk wanda ya ci amana ba zai ji daɗi ba. Da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya. Tsami da tsandor hawansa dole sai sauri ba zai cutar da kowa ba. Zaman ku yayi tauri cikin gidan ka yi tsauri ba zan gaya wa kowa ba. To zuciya ba za ta samu Ba za ya tsinana komai ba, a hankali ba za a je da sauri ba, ya idaniya ba za su raina fatu ba. Da zuciya ɗaya a riƙon da ba asiri ba, duk wanda ya ci amana ba zai ji daɗi ba. Da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya. Tsami da tsandor hawansa dole sai sauri ba zai cutar da kowa ba. Zaman ku yayi tauri cikin gidan ka yi tsauri ba zan gaya wa kowa ba. To zuciya ba za ta samu sanyi ba, abotaka da dangin kuna ma ba ta yi ba. Mai cin amana ba za ya tsinana komai ba, a hankali ba za a je da sauri ba, ya idaniya ba za su raina fatu ba. Tsami da tsandor hawansa dole sai sauri ba zai cutar da kowa ba. Zaman ku yayi tauri cikin gidan ka yi tsauri ba zan gaya wa kowa ba. To zuciya ba za ta samu sanyi ba, abotaka da dangin kuna ma ba ta yi ba. Mai cin amana ba za ya tsinana komai ba, a hankali ba za a je da sauri ba, ya idaniya ba za su raina fatu ba.